Ina kira ga sauran kwamishinoni wanda suke bacci, wanda ba su yi wa al'umma aiki yadda ya kamata, ko dai su gyara ko kuma za su ji abin da zai faru. Duk wanda ba zai wa al'umma aiki ba, ina kira gare shi ya aje mana kujeranmu ya tafi. Haka masu ba shawara gaba ɗayansu, kusan muna godewa kaso 85 a cikinsu, amma akwai kaso 15. Gwamna ya san ku, ya san abin da kuke yi, ya san munaficin da kuke yi, kuma zai ɗau mataki a kanku ɗaya bayan ɗaya. Duk mai bani shawara, shi mai ba gwamna shawara, haƙƙi ne a kansa ya zo ya dinga ba wa gwamna shawara. Ba sai ya bi ta hannun SSG ba, ba sai ya bi ta hannun chief of staff ba, ba sai ya bi ta hannun kwamishinoni ba. Amma ba su ma gane waɗannan kaso 15 ɗin da na faɗa, ba su ma san me aikinsu ba, sai munafici, sai san haɗa kisisina, sai san raba mutane. Wannan message ne mai ƙarfi nake turawa wanda ko
Ka fito da kiɗa, ka fito da kiɗa, abu ya yi kiɗa, ta canza kiɗa, a fito a buɗa, hadari ya fara kiɗa, an ja mu faɗa, isi ya
Ina godiya saboda lokaci. Cikin abubuwan da muka sa a gaba a yau, za mu yi ƙoƙarin samar da takin zamani saboda
Mai girma gwamnan jihar Kano fa wannan karo ya sauka a kan kwamishinoninsa, yayin da ya yi barazana da kuma nuna cewa duk wani kwamishina da SA da aka ba shi mukami na gwamnati ya masa riƙon sakainar kashi ko baya al'umma abin da ya dace, zai sauya shi. Wanda magana hakan ta jawo cece-kuce yayin da hankali ya koma kan muƙarrabansa na gwamnati, wato aiki ya biyo ta gida kenan. Yana zargin ana masa maƙarƙashiya da kuma cin amana a gwamnatinsa. Dama fa haka abun yake, idan fa kai dole ne an maka, billahi lazi in kai sai amma. Allah dai ya sa mu dace, amin summa amin.